Maru da Bungudu, Alhaji Abdulkadir Gamjin Bungudu, mai girma jagora na shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Maru, mai girma senior colleague, mai girma tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, Alhaji Ahmed Muhammad Bago, mai girma sakataren ƙungiyar APC Integrity Defense Forum ta wannan jiha tamu ta Zamfara, mai girma Jekadan Bungudu, mai girma tsohon DG kan al'amarin siyasa na wannan jiha tamu ta Zamfara, uwayenmu, yanne, ƙanne, mata, matasa, 'yan social media, musamman waɗanda suka shirya wannan gagarumin aiki da za a yi zuwa ga al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kusan duk abin da ya kamata a faɗa a wannan wuri an faɗe shi. Shi al'amarin Zanna, ɗan majalisa mai wakiltar Maru da Bungudu, abu ne wanda aga hili, abu ne wanda bai buƙatar sai a yi lalabe. Ba ka da wata sector, tun daga abin da ya shafi ilimi, abin da ya shafi lafiya, abin da ya shafi gona, abin da ya shafi walwala da jin daɗin al'umma, abin da ya shafi ruwan sha, duk wani sashe wanda ka taɓa za ka kamar nan ne ya fi ƙwarewa. Babu abin da za mu ce masa sai mu ce mashi Allah saka mashi da alheri. Wannan ƙungiya tamu ta APC Integrity Defense Forum ta jihar Zamfara, a shirye muke a duk inda wani shugaba da ya hito a cikin jam'iyyar APC zai gudanar da wani al'amari wanda ya shahi al'umma, ko kuma wasu mutane sun ka shirya wani al'amari sun ka danganta shi da wani shugaba daga cikinmu, za mu cinci kanmu a wannan wuri, kuma za mu yayata, kuma za mu faɗa, kuma mu ce wane ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Ya rage ma al'umma su yi hukunci. Domin shi yabon gwani ya zama dole a yi shi. Wanda ya baka dame, an ka ce shi ne sarkin nomanka. To saboda haka babu abin da za mu ce ma ɗan majalisa mai wakiltar Maru da Bungudu sai dai mai mashi addu'a. Yana da ƙuduri, yana da manufofi, yana da buƙata a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ba ni ko ku ko su ke biyan buƙatar ba. Wa ke biyan buƙatar? Muna fatar Allah biya masa buƙatarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Allah ya saka da alheri. Mutum na kusa ga ƙarshe da zai jawabin fata alheri shine mai masaukin bakinmu da a wannan wuri, MD na wannan asibiti, Honorable Lawal Bungudu. Bisa amincewar babban bako na musamman, ina miƙa abin magana gare shi domin ya gabatar da jawabin fata alheri. Mai girma MD.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, wanda mai girma Malam Bashir Ataka yake wakilta, na samu dama in ga Bashir Ataka face to face yau. Ina jin shi, na san shi, amma ban taɓa ganin shi face to face ba magana. Allah ya saka da alkhairi. Da sauran manyan manyan baƙi da ke nan, muna muku barka da zuwa, tare da fatan Allah ya sa a ƙara wannan aiki lafiya, kuma Allah ya sa amfana da shi. Mu dai a nan dama mun zama santa ta kawo alheri. Wannan ba Allah da ya wannan asibiti standard ce ko ina, mu jama'a da yawa sun zo sun yaba kuma sun ga abin da ke faruwa. Alhamdulillah, mu an jawo mu daga muna wasu ayyuka saboda jama'a mu kuma saboda ƙudurinsa muka aji duk ayyukan da muke yi, muka yi wannan sacrifice, muka dawo mu yi wannan aiki, mu riƙe wannan asibiti. Kuma insha Allah wannan amana za mu riƙe ta a tsakaninmu da Allah, muna nan muna yi. A wannan aiki ina fatar Allah shi sa a yi shi lafiya, ƙare lafiya. Amma ina kira ga waɗannan waɗanda su yi wannan aiki kamar da mun saba cewa da Allah idan aka yi a bamu report, saboda lokacin duk da aka yi wannan outreach akan samu wani abu muhimmi wanda yake ya kamata a kula da shi. A matsayina na shugaba na Na lafiya na Emirate, muna identifying wasu abubuwa waɗanda yake ya kamata a barkar jama'a, kamar wancan outreach group da suka yi, an samu cewa wannan bigire namu nan, wannan Bungudu Maru ɗin nan, an samu da yawa masu ciwo na sikila. Saboda kamar rubuta takarda zuwa ga chairman da kuma emirate, ana nana ƙoƙarin a zanna a san me za a yi. Sannan kuma a ɗan yi doka ta wajen aure, a tabbatar cewa an yi dokar cewa ko yaushe za a yi, to a yi wannan test na sikila, saboda aure-auren da ake yi na zumunci ya sa an samu da yawa suna wahala da wannan matsalar. Saboda haka muna na ana wannan. Saboda muna fatan wannan group shi ma za su ba mu report, saboda idan akwai wani abu wanda aka gani wanda yake yana da haɗari ga jama'a mu, za mu rubuta kuma za a ƙoƙari a yi wani abu. Da tare da fatan duk wanda suka zo nan, Allah ya kai ku gida lafiya, kuma Allah ya sa ƙare lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To, mutum mai fata alheri na ƙarshe shine Ahmed Muhammad Bagu. Daga nan sai a ƙaddamar da amincewa babban bako na musamman, zan gaito tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulkin Gusau, shugaban kwamitin ɓoye na tahiyar Zannan Bungudu, domin ya gabatar da jawabin fata alheri. Mai girma, ya yi hili ko da saura dai.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. Masu girma shugabanni, tun daga shugaban jam'iyya na jihar Zamfara, wanda na ma da Ataka mai gidana kuma yake wakilta, sauran shugabanni, ai haƙuri, ba sai na sake maimaita ba tun ta kiran su. Maza da mata, ina gaisuwa ta addini, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Duk abin da ya kamata in faɗi, gaskiya wayanda suka jawabi a gabana da sun riga sun faɗi, amma dai abin da nika so in ɗan ƙara da shi shine wajibi ne duk wanda aka gayyata ga irin wannan hidima wadda Zannan Bungudu ke yi, to gaskiya kamata ya ansa kira. Domin musamman zan yi magana akan ni da aka daga Gusau Local Government da wanda ya to daga Tsafe. Ba mu da wakili ko guda a jam'iyyance yanzu, ba mu da sanata, ba mu da reps, haka nan muke haya gaga. Amma wannan bawan Allah, duk hidimar da kun ka san wani memba na House of Reps ko senator yana yi a yankuna ne, wallahi ya mamaye Gusau da Tsafe, ya handa yana yi. To inda daɗin yake kuma, to ko bai tsaya nan ba, ban san wata ƙaramar hukumar mulki a jihar Zamfara ba wadda hannun Zannan bai kai ba. So bisa ga wannan, wajibinmu ne duk inda an kace ga hidima wadda ta shahi Zanna, to mu tashi tsaye tsayin daka. In taro ne aka gayyace mu, in wani gudunmuwa ne, whatever, in dai an kira sunan Zanna, to wajibi ne mu tashi mu yi, domin ya taimaki al'umma lungu da sako, ba ma waɗanda suka zaɓe shi ba. Bisa ga wannan, ina fatan wannan hidima da ya cikin irin hidindimun da yake yi, Allah ya sa mai cikin mizani, Allah ya saka mai da hukuncin alheri. Wanda suka amfana da wannan abu kuma, ina kira gare ku, don Allah, don girman Allah, ku tashi tsaye ku taya wannan bawan Allah da addu'a, domin yan uba sun samu gaba. A taya shi addu'a, Allah shi mai jagora, Allah shi mai zaɓi mafi alkhairi, Allah shi kuma ya kare mai da yan uba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Kun ji kalamai masu amfani, masu nauyi. Allah ya saka ma Ahmad Bagu da alheri. Yanzu kasancewar waɗanda za su amfana a yau, a kashin farko akwai mazaɓar Bungudu, Gada da Furfuri. Mai girma babban bako na musamman, bisa amincewar sauran mayan baƙi, ina farin cikin mika abun magana gare ka domin ka gabatar da jawabinka, kuma daga bisani ka ƙaddamar da